إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan zama shine zama na biyu cikin raddi ga Yahayan Tudun Nufawa cikin dama-dama da kuma badakala da ya fitar daga cikinsu a waɗannan kwanaki game da da'awar salafiyya da kuma maɗaukanta a wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan jalsa da izinin Allah za ta ƙunshi abubuwa ko gaɓoɓi guda biyu, watakila kuma mu taƙaita a guda ɗaya gwargwadon yanayin lokaci. Matashiya ta farko ita ce bayanin tanaƙudi irin na Yahayan kan tudu cikin kariyar ma da yake ƙoƙarin ya bawa Sheikh Ja'far da Awwal Albani Zaria. Lalle ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba su kariya da duk abin da ya mallaka, kai da ma wanda bai mallaka ɗin ba, na ƙarfi, wanda kuma ya ɗauka da ƙarfin tuwo ne zai iya kare su, ko kuma da ƙarfin garin jiki ne zai iya kare su. Bai san abubuwan ba haka suke ba. Abubuwan za a iya yin su ne, za a iya kare su ne kaɗai da gaskiya, amma matuƙar aka batta to babu abin da kuma aka mallaka wanda za a iya kare su da shi. A Malam Yahaya cikin bayanansa ya yi ƙoƙarin ya ba da uzuri guda biyu ga waɗannan bayan Allah, ya kuma kuskurantar da ‘yan uwa salafawa game da magana a kansu. Uzuri na farko da na biyu ba za su haɗu ba. Za mu yi masa bayanin ta yaya ne ba za su haɗu ba. Malam Yahaya yana ƙoƙari ne ga cewa ya ba da kariya gare su ta hanyar ba da uzuri na farko kamar haka.
To su irin wayannan, kamar da nace a gurguje, suna da fikira irin ta khawarij. Su khawarij yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awsan. Yana iya fadawa cikin bid'a, shi ba bid'a ba ne. Dole sai an tsaye bai da hujja, an kusa mai da shubha. Wayannan bayan Allah dole sai an tsaye bai da hujja, an kusa mai da shubha. Wayannan bayan Allah har suka bar duniya an tsaye musu da hujja, an kusa musu shubha. Hujja an kusa mai da shubha, sai an tsaye mai da hujja, an kusa mai da shubha. Wayannan bayan Allah har suka bar duniya an tsaye musu da hujja, an kusa musu shubha.
Wannan shine shubhar farko ta Malam Yahaya. Cewa waɗannan mutanen ba a tsayen musu da hujja ba, rashin tsayen musu da hujja shi zai hana hukunci a gare su. Magana ɗan ka ji ta aka sai ka ɗauka haka kawai za a bata ko? Ai ta maimaita ta a haka. Kaga sai ya zamto matashiyar mu da shi shine matashiyar Ramadan. Haka ne? To amma kash ya haɗa kashin. Bayan ya ba da wannan hanzarin sai ya manta yayi gaba a wani gurin, sai kuma yake ba da wani hanzari ba da wannan hanzarin ba, wanda kuma yana cin karo da shi wannan ɗin. Wato ma'ana ba za su iya haɗuwa ba, yake cewa.
Maganar ka
Inda yake ƙoƙarin ganin cewa yayi bayanin cewa za su ba wato za su haɗu kenan, kuma bayan ba za su taɓa haɗuwa ba.
Mutumin da ya magana cikin kuskure kuma, wato kila sun yi da cikin fushi.
Wanda cikin fushi yana da uzuri, ko ba ba? Ana jefar da Attaura cikin fushi.
To yan uwa kun ji, ya yadda kawai tsaye musu da hujja ne ba. Nan kuma yana ba su hanzari da uzuri da cewa me?
Kila suna fushi.
Kila suna cikin fushi. To ɗayan biyu, idan suna cikin fushi ne, ba zancen tsayar da hujja kenan ko? Ina fata mun fahimta. Domin wanda duk ya fada cikin abin da ya zamto yana da uzuri, to babu zancen kuma ka ce an tsayar masa da hujja ko ba tsayar masa da hujja ba. Haka ne? Wanda kuma yake buƙatar tsayar da hujja, to babu zancen kuma ka fara zancen cewa me yana da uzuri na yayi cikin fushi ko wani abu makamancin haka. Yake ci gaba da cewa
Wa alqal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi faraja'a Musa ila qaumihi ghadabana asifa. A lokacin da Annabi Musa ya jefar da allocin fushi, ba wai lokacin nan ya fita hayyacinsa. A lokacin da ya fushi shi ba ainihin mukallaf ba ne. Saka Allah ta'ala zai iya yafe masa abin da ya faru. Ko da saki ne mutum ya yi cikin ainihin mukallaf ba ne. Saka ainihin mukallaf wai lokacin nan ya fita hayyacinsa. A lokacin da ya fushi shi ba ainihin mukallaf ba ne. Wai lokacin nan ya fita hayyacinsa. A lokacin da ya fushi shi ba ainihin mukallaf ba ne.
Cewa ba mukallaf ba ne lokacin da ya fushi, wannan maganar ba haka take ba malami Haya. Amma ya za a mu nuna maka cewa ita wannan magana ɗin ba haka take ba. Za mu yi maka bayani ne amma fa da karatu. Cewa ba haka ɗin take ba kamar inda kake rayawa. Cewa tunda ya yi ta cikin fushi shikenan ka ba shi wani uzuri a tunaninka wanda shikenan babu wani abu kuma da zai ƙara ainihin wato biyo baya ko da za a faɗa a kansa na cewa ya yi. Domin Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahu, Alhafiz Ibn Rajab al-Hanbali alaihi rahmatullah, cikin littafinsa, cikin sharhin da iwa cikin sharhinsa ga Bulughul Maram, yayi bayanin wannan matsala din da wannan matashiya game da mutumin da yayi aiki cikin fushi, shin mukallaf ne ko ba mukallaf ba ne. Kuma ya faɗa akasin abin da ka faɗa na cewa tunda yayi cikin fushi a lokacin shi ba mukallaf ba ne. Wannan kowa ya ji wannan daga lafazinsa ƙarara cewa tunda ya inda yayi cikin fushi shi ɗin ba mukallafi ba ne ba. To a hakikanin lamari wannan karatun ba haka yake ba ne. In ka duba cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin Arba'un an-Nawawi, shafi na 360, Ibn Rajab yana tattauna wannan mas'ala din, sai yake cewa wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam idza ghadibta faskut, fadan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa idan kayi fushi ka yi shiru kada ka yi magana a lokacin da ka yi fushi, ya ce dullu ala annahu mukallaf, ala anna al-ghadbana mukallaf, yana nuni kan cewa lallai wanda yake halin fushi din mukallaf ne. Wanda yake halin fushi menene shi? Mukallaf. Daidai lokacin da malaya yake ganin kamar in ya ba da uzuri da ghadab, ina fata mun fahimta, to ya kura a dakar uzuri. Daidai lokacin da shi kuma al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali yake kore wannan magana, har ma yake ma bayanin cewa da mutum zai yi saki a cikin fushi, da mutum zai yi saki a cikin halin fushi, ko kuma a ce yayi wani abu da shari'a take da wani mataki a kansa, Hafiz yake cewa lallai da ya zamto ainihin wato abin kamawa da wannan abin da yayi a wannan halin fushi din. Wanda wannan magana ta Al-Hafiz Ibn Hajar za ta ƙara fito ma ƙarara da jahilcin Yahayan kan tudu wajen inda ya ja hadisin la talaqa wala ataqa fi ighlaq ko fi ighlaq wala itaqa fi ighlaq a matsayin hujjarsa da yake nuna cewa wai idan mutum yayi a cikin fushi to shi ba mukallafi ba ne, ko da wannan yake so ya ba su Ja'far kariya, wanda wannan kariyar ta ba su uzuri da ainihin wato cewa suna cikin fushi saboda haka su ba mukallafai ba ne ba, illatun ce alila, dalili ne wanda yake mai ainihin wato matuƙar rauni da a ce yana karatu kuma yana ganayewa. Wataƙila hakan ne ya sabbaba hatta ɗaliban da suke gaban shi fahimci cewa kamar akwai nau'i na cin karo Kuma suka yi masa ishara kan cewa lallai akwai nau'i na cin karo din, kuma bai iya bayani ba, amma tare da haka ya dora daga inda ya tsaya ba tare da ya ko saurari bayanan ɗaliban nashi ba, wanda da ya saurara watakila ya ƙaru da ainihin wato bayanan da za su bashi. Shi yasa yake cewa, ina nufin Ibnu Rajab yake cewa shi yasa Ibn Hajar a cikin Jami'ul Ulum ya kam shafi na 374 yake cewa wa qaulun Nabi sallama idza gharibta faskut, fadan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idan kai fushi kai shiru, ya dullu ala anna al-ghadbana mukallaf, yana nuna cewa kan lalle mai fushi abun wato mukallafi ne, fi hali ghadabihi bisukuti, fi hali ghadabihi bisukut, wato an kallafa masa yayi shiru. Kenan wanda i fushi me aka kallafa masa shine me yayi shiru. Ke fayakunu hina idin mu'akhadhan bil kalam, sai ya zamto a wannan lokacin abun kamawa ne da magana. Tunda me aka kallafa maka cewa me annabi ce idza ghadibta faskut, to in kai fushi kuma sai kai magana a fushi, to za a kama ka da abin da ka faɗa. In jiwa in ji Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wa qad sahha an nabi sallama, ya inganta daga annabi sallama annahu amara man ghadiba an yatalafa ghadabahu bima yuskinuhu min aqwalin wa af'al. Lalle ya inganta daga annabi sallama cewa da ya umarci wanda yi fushi da ya ainihin danna fushinsa da wani abu da zai nutsar da zai tafiyar da zai nutsar da shi na maganganu ne ko da ayyuka. Wa hadha huwa ainu taklif, wannan shi zai nuna ma haƙiƙanin taklifin da yake kan wanda ya fushi, cewa an kallafa mai wani abu lokacin. Wa hadha huwa ainu taklif lahu bi qat'i al-ghadab, dan ya yanke fushinsa. Fa kaifa yuqal, malam ya ce Ibn Rajab yake cewa ta ya za a ce innahu ghairu mukallaf fi hali ghadabi bima yasdur min, ya ce ta ya za a zo a ce wai shi ba mukallaf ba ne ba a halin fushinsa da duk abin da ya aikata. Ina fata muna tare. Kenan kaga shi yasa yake cewa, shi yasa kaga kenan batun a zo a yi da'awar cewa mutum in yi fushi ba komai bai taso ba. In ka juya safa ta 375, Ibn Rajab ya ci gaba da cewa fa hadha ar-rajul zahirun fi hali ghadabi, wa kana nabi sallama yara hina idhan anna zihara talaqun, wa qad qala innaha hurrimat alayhi, innaha harumat alayhi bidhalika, ya'ni lazimahu at-talaq, lazimahu at-talaq. Kaga kenan ina hadisin can na la talaqa wala ataqa fi iglaqin, hasali ma hadisi ne da malaman illa suna da magana. Shi yasa an ka koma za ga Ibn Hajar a Bulughu yayi ishara zuwa ga illa ga wannan hadisin din. Yace falamma ja'alahu Allahu ziharan mukaffiran alzamahu bil kaffara wa lam yulghi. Yanzu wanda i zihari, Annabi sallama ya tabbatar mishi da kafara tare da cewa ko a wannan hali kuma ko da ku a wannan hali yake. Shi yasa yake cewa fa amma yake cewa fa amma ma kana min kufrin aw riddatin aw qatl nafsin aw akhdhi malin bighairi haqqin wa nahwi dhalik, ya ce fa hadha la yashukku muslimun annahu lam yuridu anna al-ghadbana la yu'akhadhu bihi. Yace babu wanda yake tunani cikin musulmi cewa wanda iridda ko wanda i kafirci a cikin fushi wai shi din me anna al-ghadbana la yu'akhadhu bihi. Yace wa kadhalika ma yaqa'u min al-ghadban, nan ne malu sha ya ce haka duk abin da zai gangaro daga mai fushi min talaqin wa ataqin aw yaminin fa innahu yu'akhadhu bidhalika kullihi bighairi khilaf, fa innahu yu'akhadhu bidhalika kullihi bighairi khilaf. In ji wa yake ga ma babu saɓani akan za a kama shi da shi? Ibn Rajab, Malam Yahaya na kan tudu.
Kenan wannan ba karanta ba kenan.
Sai ka gane cewa ashe magana ka na cewa bari ka ba su uzuri da fushi suka yi, magana ce wacce take ba ta da madogara. Hadisin da ka ja hadisi ne mu'al, saura ka ce ma'alul, mu'al, hadisi ne mu'al. Saboda haka hujjarka bata tsayi ba har yanzu. Faɗin ka cewa suna da uzuri ka ba su uzuri da fushi bai tsayi ba. Wannan mun kama maganar Hafiz ibn Rajab a sharhin Arba'una a game da uzurin da kake yi da fushi ba uzuri ba ne ba. Wannan mutum ka kuma ta yan uwa, muna so mu bayyana me tanaqudat din sa ne. Muna so mu bayyana tanaqudat din sa ne irin yadda suke cin karo da juna.
A lokacin da yake yin uzuri da wannan cewa ainihin wato suna cikin hali ne watakila na fushi, saboda haka suna da uzuri saboda suna cikin hali na fushi, a lokacin fa bai tsaya guri ɗaya ba, saboda wata iriyar mazhaba ce da ba zai iya tsayawa guri ɗaya ba a ita, dole ya dinga rawa. Shi yasa an ka koma da shi ka bi shi tare, ka tafi tare da shi a wasu guraren, sai ka same shi ba wannan abin yake ainihin wato, ba wannan maganar ainihin wato yake karrarawa ba, inda yake cewa
Yana iya fadawa cikin bid'a, shi ba bid'a ba ne. Dole sai an tsaye mai da hujja, an kusa mai da shubha. Wayannan bayan Allah har suka bar duniya an tsaye musu da hujja, an kusa musu da shubha.
To ba Ba bisa fushi suka yi ba malaya, ko ba fushi suka yi ba?
Yana iya fadawa cikin bid'a shi.
Kaga in a cikin fushi suka yi, kaga ai babu zancen me tsayar da hujja kenan. Shi yasa ɗalibin shi na gaban shi ya fara fahimta. Kun san wani ko Allah, wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Ɗalibin da yake gaban shi sai ya fara mai ishara cewa malam kamar akwai cin karo cikin maganganun ku. Kun ji maganar shi.
Ka a baya, maganar ka a baya.
Na'am.
Kan maganar su Malam Jafar. A baya kai magana cewa maganar nan da yake na wato inkarin alali ga shugabanni ya ce ne cikin fushi.
Na'am.
Sannan kuma duk wanda ya yi magana cikin fushi ko hankalin shi gushe, akwai wato ba a kama shi da laifi. Sannan kuma akwai kuma wani magana da cewa shin an tsira mashi hujja ne, an kusa mashi da shi, wato kamar maganar
Kamar akwai karo?
Eh, wani kamar
Eh, to ina ganin kamar akwai ɗan gyara kan maganar ka.
Haba malaya, haba malaya, ai a ji tsoron Allah kuma. Ai sai a ji tsoron Allah, wani gyara za ka yi mishi kuma? Wani gyara za ka yi mishi? Ai ya gane ni. Ya gane ni. Ka san da ke daga kan tudu kake karatun watakila yasa baka fiye kiyaye me yake fita a kanka ba. Allah ya shirya. To ni ina ganin cewa yanzu wannan baya buƙatar taliki ai ko? Ko yana buƙatar taliki?
Kowa ya je ba.
Wannan ai ina ga ba sai an ce komai ba ai. Saboda wannan matashiyar ai a fili take. To za mu takaita wannan zaman a nan gurin wajen bayanin cin karo tanakudat ɗin shi. Yanzu tanakudat ɗin ba mu ba ne ba, balle a ce yan bana bakwai. Haka ne ko ba ka wani? Yawa, yan bana tara ne ina ga suka yanzu. Sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.